Ƙarfe 6 a nan Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da kuma Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asubahi. Sannan mu da sake kasancewa da ku ga kuma takaitattun labaran duniya. A yau dai muna Litinin 16 ga watan Zulƙada shekara ta 1444 bayan hijirar fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 5 ga watan Yuni na shekara ta 2023 meladiya. Yanzu kuma ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi Allah wadai da wani hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyukan Saƙiddar Magaji da Jan Kwabo da ke ƙaramar hukumar Maradun ta jihar, tare da hallaka akalla mutane 10 yayin da dama suka jiggata. Gwamnatin ta bayyana cewa za ta tsaya tsayin daka wajen tabbatar da tsaro a faɗin jihar. To anan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta gamu da cikas yayin da take ƙoƙarin tsunduma yajin aiki a ranar Laraba mai zuwa. Jaridar ThisDay ta rawaito cewa alamu na nuni da cewa kawunan ƙungiyar ya rabu gabanin ranar da aka tsayar domin tsunduma yajin aiki. Yayin da ƙungiyar NLC reshen Arewa da Kudu maso yamma suka janye daga tsunduma yajin aikin. To anan ma ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta Najeriya ta ayyana cewa za ta tsunduma yajin aiki bisa cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayyar ƙasar ta yi. Shugaban ƙungiyar mai kula da shiyar birnin tarayya Abuja da jihar Kogi, Godre Aba, ya tabbatar da cewa ƙungiyar za ta shiga yajin aikin ne daga ranar Laraba 7 ga watan Yuni. Matukar gwamnatin ƙasar bata janye batun cire tallafin man fetur ba a faɗin ƙasar, wanda hakan ya haifar da hauhawar farashin kayayyaki. To anan kuma ɗan takarar gwamna a jihar Kogi na jam'iyyar APC Usman Ododi ya zaɓi malamin firamare Salihu Joel a matsayin mataimakinsa a zaɓen gwamna da za a gudanar a ranar 11 ga watan Nuwamba mai zuwa. A yayin jawabinsa a wani taro da aka yi a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Lokoja, gwamnan jihar Yahaya Bello ya bayyana cewa an zaɓe shi ne a bisa cancanta, wato a ƙoƙarin jam'iyyar APC na tafiya da kowa domin ciyar da al'ummar jihar gaba. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta samu nasarar kuɓutar da wasu ƙananan yara waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar ASP Yazid Abubakar ya fitar. Ya ce sun kuɓutar da yaran ne haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro, wato da sauran jami'an tsaro da ke jihar. To anan ma akalla mutane fiye da 37 ne suka rasa rayukansu yayin da dama suka jigata a wani harin da 'yan bindiga suka kai a jihar Sokoto. Tsohon shugaban yankin Bashar Kalenjeni ya ce mutane 18 ne suka mutu a ƙauyen Raka a harin inda suka sake kai hari ƙauyuka da dama a cikin ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar a ranar Asabar 3 ga watan Yuni. Duka-duka takaitattun labaran kenan a wannan safiya, sai dai a madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim har ma da Khadija da Sada da ku, har da tallafin Malam Ruslan Yusuf, Muhammad Yusuf ke cewa da alkhairi, mu lafiya.